بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وذريته وآل بيته وسلم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wato tambayar da kai yana da matukar muhimmanci, especially cikin wannan hali da muka tsinci kanmu a duniya gaba ɗaya, sannan kuma kamar nan ma jihar Kaduna. Kaga dai kafin wannan lokacin na ɗan yi magana kusan sau biyu, sau uku haka, wanda kuma maganan nan a wajen jan hankali ne a gwamnati wajen a fahimtar ainihin abin da su bayan Allah suke ciki da kuma yadda ya kamata gwamnati ta ɗan sassauta wa mutane don wahalan da ake ciki. To kunci dai kamar da ka faɗa da wahalar rayuwa da azaba kusan yayi yawa sosai. Kusan kuma kamar da na faɗa a baya, wallahi a halin da ake ciki yanzu mafi yawancin mutanenmu gwanda musu cutar wannan coronavirus ɗin akan halin da suka tsinci kansu a ciki na talauci, na yunwa, na rashin aikin yi. In ka duba ko da irin ƙananan ƙananan satan nan ne a cikin anguwanni, duk da akwai lockdown ɗin, kusan ya ƙaru sosai yanzu. Kuma al'amarin in ya ci gaba da haka ba zai haifar mana da wani ɗa mai ido ba. To ina jan ra'ayin gwamnatin jihar Kaduna da ta duba Allah, sannan kuma ta ji tausayin da mutane suke ciki, halin da mutane suke ciki. Kaga dai ya fito ƙarara akan cewa wannan al'amari ba za su iya ɗaukan nauyin mutane ba. Sannan gwamnati ya tabbata ba su da ƙarfin da za su ciyar da mutane. To ni ina gani a irin wannan halin da aka tsinci kai a ciki, in dai za a duba abin ta fannin tausayin mutane, on humanitarian ground kenan. Tunda gwamnati ta tabbatar da cewa ba ta da ƙarfin ɗaukan nauyin mutane, tunda gwamnati ta tabbatar da cewa ba ta da hanya ma da za ta bi wajen wadatar da mutane da abinci, tunda ko wanda aka ɗan kwatanta ma da farko yaya abin ya kasance, an ce an cire makudan kuɗi, sannan kuma mutane nawa ne suka samu, wanda suka samu ɗin ma menene suka samu a cikin abin da aka raba, sannan kwana nawa ya musu. Yau ana maganan cewa mun yi fiye da wata 2 mutane suna kulle a cikin gida. Mun sani yana da kyau a kare lafiyar mutane, amma ba za ka iya kare lafiyar mutane ba mutanen da suke cikin kunci da fatara da yunwa. Bai yiwuwa. Kusan ana haddasa abin da ma ya fi coronavirus ne. Ya kamata gwamnati ta san da haka. Sannan ɗan lokaci da ake bayarwa na fita cikin a ce a sati sau biyu, daga lokaci kalilan ne. Sannan kuma an yi restricting wannan lokacin matuƙa. Mafi yawancin mutane da suke da sana'a, kowaye ma an hana shi sana'a, sai iyaka ɗan wanda suke sayar da kayan abinci. Wanda kuma mutanen nan da ba sa sayar da kayan abinci da suke da sana'o'i da yawa, ya za su yi su samu kuɗin da za su je su sayi kayan abincin nan? Akwai abubuwa da ya kamata a saka tunani da hangen nesa da kuma duba shi kanshi halin da mutum yake ciki. Babu dama ka zo ka ce yau a fita kawai, amma sai mutane kaza da kaza su za su buɗe shagunansu, wanda suke da sana'a kaza da kaza wanda su suka fi yawa su babu dama su buɗe. In suka buɗe sun yi laifi a gwamnatance, za a iya kama su. To wayannan mutanen ya ake so su samu abin da za su samu su sayi abinci? A yanzu halin da muke ciki, ko da a ce za a bar ne a dinga fita a ce so bakwai ma a satin, sannan kuma a ce an hana wayansu su sayar da kayayyakinsu, babu purchasing power. Ko da kayan abincin mutane ba su da kuɗi a hannu da za su sayi abinci. So dole ka bar mutane su yi sana'ansu, tunda kai ba za ka iya ciyar da su ba. Sun yi sana'ansu, daga cikin wannan abin sana'an za su samu su samu kuma abin da za su ciyar. Manyan mutane da suke da hali ba taimako yanzu ake yi ba, kowa ya riga ya sani. Wanda ma suke da halaman ƙarfi din a gwamnati wanda kake ganin suna da shi, kowa ma yana nuna cewa kaman bashi da shi ne. So a halin da ake ciki yanzu, ni ina gani yana da kyau, duk da an ba da dukkan wani haɗin kai da goyon baya a gwamnati wajen ɗaukar matakin da ya dace, gaskiya babban kuskure ne a ci gaba da wannan lockdown din a irin wannan hali da ake ciki. Inda a ce gwamnatin jihar Kaduna ta wadatar da mutane, inda a ce gwamnatin jihar Kaduna ta iya ciyar da mutane, Ba mu damu ba kamar su America, kamar su UK din, kamar su Germany, mu yi ta zama a gida har zuwa ma shekara ɗaya babu komai. Amma ba zai yiwu a cikin irin wannan halin da ake ciki a ce za a bar mutane su ci gaba da cikin irin wannan rayuwan ba. Kamar yadda nake ji jiya, kusan abin da ya takaici wanda ake cewa ko da ma sati mai zuwa fitan da ake bari ran Asabar, wanda zai kama watakila ranar sallah ne, shi ma gwamnati ta dakatar da shi gaba ɗaya. To kaga irin wannan halin abin tsananin yayi yawa. Tsoron da nake ji shine kar tun da ana ta haƙuri, ana haƙuri, sannan kuma a zo a shiga kuma hakkin da Allah zai jarabci shugabannin. Don in hakkin ɗan adam yayi yawa, in hakkin talakawa nan yayi yawa akan gwamnati, to a gaskiya ina ganin su ma abin ba zai iya haifar musu da ɗa mai ido ba. Ya kamata mai girma gwamna ya saurari wanda suke ba da shawarwari. Duk da dai akwai malamai da yawa da suka ba da fatoyi, wanda fatoyinsu su ma ya dace matuka na wajen neman kare lafiyar mutane. Wannan yana da muhimmanci. Amma abin da dai gwamnati za ta yi la'akari a kai, wanda kusan duk mutane sun rinjaya a kai, shine ba ta da ƙarfi da za ta iya ciyar da mutane. Mutane kuma ba su da ƙarfi da za su ci gaba da ciyar da kansu suna kulle. Mutane ba su da ƙarfi da za su ci gaba da ciyar da kansu an hana su sana'o'insu. Mutane ba su da ƙarfi da za su dinga kaiwa kansu asibiti, ba su da kuɗi a hannunsu. To duk wannan rauni da muke da shi, gwamnati ta riga ta sani, ta mafi kowa sanin halin da ake ciki. So ina gani wannan cuta yana da kyau a ci gaba da roƙon Allah, Allah ya ci gaba da karewa. Sannan kuma in aka bari aka fita, a ɗauki matakai na yadda mutane za su ci gaba da kare kansu, sannan kuma a ga kuma abin da Allah zai yi. Amma wannan halin gwamnati ta duba ta gani, kar a ji shawarwarin waɗanda ba 'yan siyasa ba, wanda ma ba sa tare da mutane, wanda ba su san ma darajar mutanen ba, ko kuma wanda yanzu suka shigo cikin siyasa. Shi yasa ma kwanakin baya na ba da example da ita mataimakiyar gwamna, wanda kamar ita ce take chairing kwamiti na wannan abubuwan, wanda na farko ita mace ce, an san mace ce tana da rauni, siyasan yanzu ta fara, harka da mutane yanzu ta fara, so ba dole ba ne ta ma san irin halin da talakawan suke ciki. Gwamna kuma siyasar nan da ya jima a cikin shi, yana cikin mutane, sannan kuma ko da baya ganin abin da suke yake faruwa, dole ne zai dan dinga jin labarin irin watakila kunci da ake ciki. Duk wani wanda zai yaudari mai girma gwamna ya nuna cewa mutane hankalinsu a kwance yake, ya nuna cewa mutane suna cikin watakila walwala, wallahi tallahi yaudara ne, kuma an zalunci mutane akai haka. Mafi yawancinmu, har da kamar su mai girma gwamna da manya-manyanmu, in za a ce za a yi nan da shekara ɗaya ne ana gida, ba mu da matsala mafi yawancinmu, wanda kuma mu ɗin ƙalilan ne a ciki in ka duba ɗumbin miliyoyin jama'a. So ba ta fannin waɗanda suke da wadata za a duba ba, wanda yake gidan gwamnati da wani kwamishina da 'yan House of Assembly da manyan masu kuɗi, wannan abin ba zai shafe su ba. Kuma su suke da kankanta a cikin al'umman gaba ɗaya. Amma wanda abin da yake shafan su, su ne fa suke fitowa cikin rana su je su yi voting ɗin gwamnonin nan da 'yan majalisar nan su sha wahala. To me sa abin da in ya zo kuma kare musu martaba, duk da dai ita gwamnati tana ganin cewa matakan da ta ɗauka yayi daidai ne, ba za a sake duba da idon basira ba? Mu muna kira ga gwamnati, don Allah wannan hali da ake ciki a sake duba a gani. Ramadan dai kusan ya ƙare, an yi shi kuma cikin lockdown, sannan kuma an yi biyayya. Ni na sani a matsayina na ɗan Najeriya, in a ce lokacin Kirsimeti ne ya yi a ce ake cikin irin wannan halin, ina tabbatar wa gwamnati wa'annan 'yan uwanmu masu bin addinin Kirista, wallahi ba za su yarda a ce an yi Kirsimeti a ce mutane suna kulle a cikin gida ba. Dole za su saka pressure a kan gwamnati, dole kuma za a saurare su a ga cewa ko da don saboda darajar wannan ranakun ne an ɗan bar mutane dai sun ɗan yi walwala. Wato matakan da ake ɗaukar nan, wa'insu matakan ba wai ba su da muhimmanci ba ne, suna da muhimmanci, amma in aka duba kuma rayuwar al'umma da yadda kuma abin yake azabtar da mutane, To wallahi ba shi da wani fa'ida ko kaɗan. Menene fa'idan da society da suke cikin kunci, da suke cikin yunwa? Gwamnati ma tukuna yanzu ba ta da ƙarfin wajen daidaita farashin abubuwan kayayyaki. Kafin Ramadan ɗin nan a zuwa yanzu komai ya sake hawa. Shuga da za a saya kwano ɗaya 400 da wani abu ya koma wajen 800, 900. Shinkafa ya ƙara kuɗi fiye da 100% ba ko 100% za a ce. So abin ya yi yawa, mutane ba su da kuɗi a hannu, sannan kuma kayan abincin kuma ya yi tsada. Mutane suna cikin kunci. Za a zo shan ruwa, iyaka wani da ruwa kawai zai sha ruwa, wani in ya samu ya samu kunu ya sha ruwa da shi. So dole gwamnati su duba irin wannan abubuwan. In ba za ka iya taimakon mutane ba, in ba za ka iya horewa mutane kuɗi ba, shikenan sai ka bar mutane. Duk da akwai hatsari, ya zama dole, ya zama larura, tunda duk addinin da muke nan duka akwai babi ma na larura a ciki, wanda in yi larura ya shiga, aka ce yau duk abin da ma aka haramta shi, in akwai larura a ciki ya zama wajibi, ya zama halal mutum ya amfani da shi ko kuma ka ci shi. To balantana kuma ana magana rayuwa ne da mutuwa a nan. Mutuwa dai ake gudu, cututtuka ake gudu, to kuma ana sake fadawa hatsarin da ya fi haka, hatsarin yunwa. To da fata su gwamnati za su ji wannan shawara da kunnen basira. Sannan wannan abin da ake yi ba wani wai tozarta wani ake yi ko kuma ana so a zagi wani ko a'a, ba haka ba ne. Abu ne wanda ya shafe mu duka gaba ɗaya, ya shafi iyayenmu, ya shafi yaranmu, ya shafi ƙannenmu, ya shafi duka al'umma gaba ɗaya. So tun da kuma gwamnatin nan mutane na suka zaɓe ta, ya kamata in har ra'ayin mutane ya rinjaya akan abu, ita kuma gwamnatin nan koda tana da wani saɓanin ra'ayi ne, ta yi haƙuri ta bi wannan ra'ayin mutanen. A hakan Allah zai iya saka mata albarka kuma ya bata taimakon da bata taɓa tsammani. To da fatan Allah ta Allah zai saka wannan sallah da yake zuwa a yi lafiya, kuma gwamna mai girma ya saka a bar mutane su yi walwalan da ya kamata a kan doka da oda, sannan kuma mutane su samu hanyar da za su samu wani abinci. Amma maganar a rufe kasuwa ko kuma maganar a hana mutane shiga cikin shagunansu wanda ba su da wani hanya, ba su da wani yadda za su yi, gaskiya akwai kuskure a ciki. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.